Magabata sun kasance Sufyanu Thauri ko Ibn Adham, ɗaya daga cikinsu zai wuce ya ji wani mutum yana ta ƙyalƙyata dariya, yana ta dariya, yana ta dariya. Ya ce, jama'a ku kira mun wannan bawan Allah. Da ya zo ya ce, ina so ne in yi koyi da kai nima in samu daman yin dariya, amma dai bani na sa abin da ya kamata ya sa ka wannan dariya abubuwa ne kamar haka. Ya ce menene su? Ya ce shin wai kaga ka gama da duniya lafiya ne? Ya ce a'a. Ya ce shin an baka littafinka da hannun dama? Ka je ka ce ba amma man uce kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Ya ce shin ko kaga ka tsallake siradi lafiya lau baka cin wanda suka fada cikin wutan jahannama yayin tsallake siradi? Ya ce ba ɗaya. Ya ce kuma kake da lokacin sakin jiki kai ta irin wannan dariya a duniya? Tun daga ranan malamai suka ce bai ƙara irin wannan dariya ba har ya koma zuwa ga Allah. Haka Abdullah ibn Mas'ud zai wuce ya ji wani mawaƙi ya tara mutane an cika, yana waƙa da sauti mai kyau ana ta dariya. Abdullah ibn Mas'ud ya ɗauka aikin arziki ake yi da shi da wasu daga cikin tabi'ai, sai ya zo wurin yana tsayuwa ya duba ya ga me ake yi, sai ga waƙa ake yi, sai ya shiru, sai ya ce kai co, ina ma wannan sauti mai daɗi mai kyau a cikin littafin Allah aka sashi. Sai juya ya tafiyan shi. Da ya tafi sai jama'a da suka ga shi ne mafi yawan mutane sai suka bi shi. Sai shi mawaƙi yake tambayin sai yake cewa wancan da ya tsaya wane ne? Aka ce sahabin annabin Allah ne. Ya ce sahabi wane ne? Aka ce Abdullahi bin Mas'ud. Ya ce na ga yayi magana. Suka ce ƙwarai, kuma akan ka yi magana. Ya ce me ya ce? Suka ce cewa ya yi ina ma da wannan sauti naka cikin Ƙur'ani, cikin littafin Allah ka sa shi. Ya ce to wallahi lokacin tuba na da gyara ayyuka na sun yi. Sai da ya zama babban malamin hadisi kafin ya mutu. Wannan su ne mutanen kirki ‘yan uwa. Wannan ita ce haƙiƙanin rayuwa. Babu abu mai daɗi a rayuwa kamar ka samu kyakkyawan alaƙa da mahaliccinka. Duk ran da Allah ya ce ya yarda da kai, wallahi ba za ka tozarta a duniyan nan ba.